الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال، ولك الحمد بالأهل، ولك الحمد بالمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا. ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. لك الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين. أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى كافة الناس، شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وأنار الطريق وأبان السبيل، وتركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم حينا على سنة رسول الله، وأمتنا على ملته، وحشرنا في زمرته، وأدخلنا الجنة تحت لوائه، واسقنا من حوضه المبارك شربة هنية روية مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku baki ɗaya, iyayenmu dattawa da suke wannan hili mai albarka, da abokanenmu almajirai, da malumanmu, da dukkanin ma wanda sauti yake isa zuwa gare shi yana nesa, duka ina isar muku da gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 18 ko? 18 ne ko? 18 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka a cikin wannan gari mai albarka na Dakwaru, a ƙarƙashin gayyata ta wani daga cikin ‘yan uwa da ya ga Allah ya yi mai ni'ima, ya kamata ya yi ma Allah godiya, don haka ya gayyato iyayenmu malamai da abokaninmu almajirai domin a zo a karanta Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a tunatar da ‘yan unguwa Allahnsu, a ƙara tuna masu abin da ya kawo su duniya. Sai ya ga cewa irin wannan godiya ta dace ya ma Allah. Allah ta'ala ya yi shela cewa duk wanda ya mai godiya zai ƙara mashi. Don haka ina farawa da yin addu'a ga wannan bawan Allah wanda ya samu kammala ginin shi, ya ga ya dace ya ma Allah godiya, a karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi albarka a wajen Allah domin Allah ya daɗa ya ƙara. To muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mai dukiya mai albarka. Allah ta'ala ya sanya ma dukiyar shi albarka kuma ya ƙara mai limkin balimki. Bahaushe ya ce, Juma'a mai kyau tun Laraba ake gano ta. Wanda yake da alamun wato abin ƙwarai, kana gano shi lokacin da wani abu na jin daɗi ya same shi. Da yawa daga cikin mutane idan suka ji daɗi shegantaka suke ma Allah. Akwai da yawa daga cikin mutane wanda kullum ka yi ta fatan Allah bar shi cikin kunci da matsaci da zugi kaɗai a ji daɗi. Amma duk da ya ɓaɓɓaka ya samu ɗaukaka, to ran nan kam sai an yi shibka tsiya. Akwai mutumin da idan ya ji daɗi Allah ya mai ni'ima zai kira ‘yan iska ne a yi iskanci ko? Akwai mutumin da in ya ji daɗi Allah ya tsame shi cikin mutum 1000 shi kaɗai ya ba shi aure.
Yanzu sai ya kira makiɗa da 'yan iskan gari da shaiɗanu min aljinnati wan nas, duka a zo a taru ƙofar gidan shi a yi bishashata, a tsine mai shi da ya gayyato su, su tsine mana bayan hili da wanda ya damu da su da wanda bai damu da su ba. Wannan shine abin da za su faɗa mai, kuma shine albarkar da za su sanya mashi, sannan kuma ya biya su. To akwai da yawa daga cikin bayan Allah wanda haka suke. Idan Allah ya yi masu ni'ima, za su yi ma Allah godiyan mai. To kaga wa'annan ba su cancanci a masa fatan zaman lahiya ba da alkhairi. Kuma sai su kira wa'anda za su roƙa masu abin da suke so. Yanzu mutumin da Allah zai ware shi cikin dubban bayan Allah ya mai wata ni'ima, ɗaukaka da ci gaba cikin rayuwa, ko kuma samun ƙaruwa ta haihuwa, ko kuma aure, ko makamantansu, sai ya ga cewa abin da ya fi dacewa shine ya tsageranci, ya je ya zauna ya tuno me ya fi dacewa ya yi ma Allah, sai ya tuno zunubin da ya fi kowane girma, sai ce bare ya kira 'yan kalmana ko 'yan bori ko 'yan takai ko 'yan tauri ko wasu 'yan iska su zo su yi zage-zage da tsine-tsine, su fara da shi, shi da ya gaito su, sannan su tsine ma kowa da kowa. Kaga wannan bai dace ba da ni'imar Allah. Kuma irin shi ne Allah ta'ala ya faɗa ma cewa idan na yi ni'ima kuka bujire, to ku sani cewa azaba ta mai tsanani ce. Allah ta'ala ya ba da musallai da yawa cikin Alƙur'ani na waɗanda ya yi ma ni'imomi suka butulce, ƙarshe kuma da abin da ya biyo baya. Saboda haka kaga mutum Allah ya ba shi ƙaruwa ko kuma ya arzuta shi da samun aure, amma tun cikin hidindimun auren nashi ana ƙoƙarin sai an kiyaye dokokin Allah, saboda yana tuno cewa wannan ni'ima ce Allah ya mashi, ya kamata ya ma Allah godiya. Sai ta ƙoƙarin sai ya kiyaye dokokin Allah, ba zai yi wani abu ba wanda zai zamo saɓon Allah ne. Kai wannan akwai alheri tattare da shi, kuma akwai wankakkar zuciya, kuma akwai alamar cewa wannan ni'imar tashi za ta dawwama. Amma wani tun daga auren za ga tun wajen kan kuɗin ake nuna izgili da rashin mutunci, sannan a zo wajen hidindimu na aure da sauran ɗawainiyoyi, sai ga abubuwa suna ta biyo ba na saɓon Allah da butulci ga Allah da ma yin watsi da dokokin Allah. Don haka ‘yan uwa, in Allah ya maka ni'ima ka gode, idan Allah ya maka ni'ima sai kama Allah godiya, to wata ni'ima ce ita ma kuma godiya tana buƙatar wata godiya. Allah ya ma ni'ima sai arzuta ka gode ko, to wannan godiya da kai ita ma wata ni'ima ce wadda tana buƙatar ka ƙara wata godiya, domin da yawa an masu ba su gode ba. Haka ma in ka gode kuma godiya godiya tana buƙatar godiya, kamar yadda wani ya ce: tabaraka man shukrul wara anhu ya kasuru likauni ayadi judihi laysa tuhsaru, fashakiruha yahtaju shukran li shukriha, kadhalika shukru shukri yahtaju yushkaru, fa fi kulli shukrin ni'matun ba'da ni'matin biduni tawa'in dunaha shukru yasgharu, faman rama yaqdi haqqa wajibi shukriha tahammala dhimna shukri ma huwa akbaru. Yace albarkatun Allah sun yawaita, wanda godiyar bayi ta zama wato kasassa, ba ta iya cike gurbin ni'imar shi. Fashakiruha, wanda yake godiya ga ni'imar Allah, ya hataji shukuran li shukriha, yana buƙatar wata godiya domin godiyar da ya ma wannan godiya. Kazalika shukuru shukur, haka nan ita ma godiya godiya, ya hataju shukaru, tana da buƙatar a mata godiya. Fa fi kulli shukurin, a cikin kowace godiya ni'ima bayan ni'ima, duk in ka gode wata ni'ima ce wadda tana buƙatar godiya. Don haka ba za ka iya wato yin godiya ba ga Allah yanda ya dace, sai dai ka ɗan kwatanta. Don haka muna addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka cikin dukiyar wannan bawan Allah, ya ƙara yalwata mashi, ya ƙara buɗa mashi, da sauran al'umman musulmi baki ɗaya, dukkanin waɗanda suke jin tsoron Allah, suke kiyaye dokokin Allah, suke ƙoƙarin kwatanta bin Allah cikin 'yan kasuwanmu da ma'aikata da masu aikin hannu, duka muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara daddamƙa musu dukiya mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara buɗe ma 'yan kasuwanmu hanyoyi na kasuwanci masu albarka. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin ayyukan ma'aikata masu aikin hannu, almajirai da malamai, Allah ya ƙara hasken ilimi da basira. Mushanni da elab kuma Allah ta'ala ya sa su karanto abin da zai amfani su ya amfani ƙasa. Abu na biyu shine ba zan mance ba da halin da ƙasar mu take Ya kamata idan ba mu buɗe ba da addu'a, to mu rihe da addu'a ga ƙasarmu. Don haka ƙasarmu tana buƙatar addu'a a halin da ake ciki yanzu, matuƙar addu'a. Don haka ya dace mu dage da yin addu'a ɗaiɗaiku da gaba ɗaya a cikin taro, mu yawaita yin addu'a da istighfari da komawa ga Allah. Allah ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali, kwanciyar hankalin da muka saba da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar, Allah ya tabbatar mamu da shi kuma ya lullumka. Abubuwan da suke neman su yi tsanani, Allah ya sauƙaƙe. Babu wani abu wanda ya gagari Allah, kuma dama mu al'umman Nijar al'umma ce ta musulmi. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mun tabbatar, muna da yaƙini, mun sakankance, ba mu kwankwanto, ba mu wasuwasi, babu wani abin da zai same mu sai iya abin da Allah ya rubuta mu. Takunkumi kam, kaji ana ta sama Nijar takunkumi kamar wata kura. Wanga ya ce ya sa mata takunkumi, wanga ya ce ya yi kaza. Ba abin da zai faru sai alheri, insha Allah ta'ala. Ba wai wata ƙasa kaza, in duk duniya kowa zai ce ya sa Nijar takunkumi ko, wallahi tallahi mai rabon ya ga gobe sai ya gane ta. Wanda kuma bai da rabon ya gane ta, ina tabbatar maka da cewa ba takunkumi ba, a ce an buɗe ma Nijar baki gaba ɗaya, kowa ya buɗe baki, an kama an twale, an hangame mata baki, iyakar ƙyale ta da kuma zaman lahiya da rashin sa takunkumi ko, wallahi mai rabon ya sha wuya ko ya hallaka, wallahi sai ya sha wuya. Saboda haka, wato ga hannun Allah ne komi yake, kar ɗan adam ya wahalshe ka. Ga hannun Allah komi yake. Istarziqillaha mimma fi khaza'inihi, fa innamal amru bainal kafi wan nun. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in, fa inna dhalika wahnun minka fid din. Innal ladhi anta tarjuhu wa ta'muluhu min al bariyati miskin ibn miskin. Duk wani wanda zaka kira zo ya dawa ma ya kama ma, a wani miskini dan wani miskini. Ka roƙi mai abin gaba ɗaya, wanda in ya ga dama ko kowa bai so ba sai an yi abin da yake so. Ma shi'ita kana wa illam asha'u wa ma shi'tu illam tasha lam yakun wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara tabbatar mamu da kwanciyar hankali da zaman lahiya. Tsiya, tsiwa, tsanani, zama a tsumma, Allah ya tsare mu. Bala'i, kata'i, jafa'i, musiba, mugun abu duka Allah ya yaye. Allah ta'ala ya sabkar da alkhairori da rahamomi da albarkoki a cikin wannan ƙasar tamu. Duk abin da muke ɗarɗarɗar muke jin tsoro, muna roƙonka Allah, kai ne babban tushe, kai ne babban ginshiki. Duk wanda ya dafa ka ya kama babban tushe. Allah, kai muka dafa, don haka ka kama mamu, ba mu iyawa. Muna kai kukanmu zuwa gare ka ya Allah, ka kama mu gudunmuwa da ɗauki. Allah ta'ala ka sanya hannu a cikin dukkanin al'amuranmu, kar ka bar mu da kanmu daidai da kyautawar ido. ‘Yan uwa musulmi, takaitaccen bayanin da zan yi a tsayuwa ta nan wurin, zan yi bayani ne bisa kan matsayin badawa, matsayin ciyarwa. Mu sani cewa ciyarwa da badawa a lokacin da ake ambaton su, ana ambaton kenan babban aiki, babban aiki kuma sai babban mutum. Bahaushe ya ce manya nauyi, ƙanana daɗin ɗauka. Da haka in ana zancen ciyarwa, to ana zance ne na wasu zaɓaɓɓun bayan Allah wanda Allah ya zaɓa domin wannan aiki. A cikin Ƙur'ani gaba ɗaya, idan mutum yana karantawa tun daga Fatiha har zuwa Nasi, zai ga duk inda ake ambaton mutanen kirki, to zai ga cikin sifofinsu Allah yana yawan maimaita ciyarwa, badawa yana cikin sifofin mutanen kirki. Tun farkon suratul Baqara Allah ta'ala ya ce: Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Su wane ne al muttaqin? Sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗanda suke imani da gaibi kuma suke tsayar da sallah, sannan suna ciyarwa daga cikin abin da muka arzuta su. Kaga cewa wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka arzuta su, yunfiquna, suke ciyarwa. Mimma wannan yana nuna kenan ɗan kaɗan ne ko mai yawa, cikin dai abin da Allah ya arzuta su suke badawa. Allah ta'ala yake faɗi a cikin littafin shi mai tsarki: Yana sifanta bayan Allah na gari, yace alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra a cikin Ali Imran, yace su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu a lokacin farin ciki ko lokacin tsanani da kunci, a lokacin da ake cikin farin ciki ko cikin jin daɗi ko kuma lokacin da ake cikin takura, suna ciyarwa ba su gajiyawa. Allah ta'ala ya yabe mutanen kirki a suratul Baqara, ya ƙara cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yace waɗanda suke ciyar da dukiyansu dare da rana, sirrance da bayyane, suna da sakamakonsu a wajen ubangijinsu, babu tsoro a gare su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Allah ta'ala ya maimaita haka, ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lizalimin min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na abin ciyarwa ko kuka ɗauka na alwashi, to Allah yana sane da shi. Azzalumai ba su da wasu mataimaka. Sai Allah ya ce in tubdu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, kuka fito ƙiri-ƙiri, gace-gace, ƙarara kuka bada, fa ni'mahi, to madalla da wannan sadaka. Wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye sadaka, wa tu'tuha al-fuqara, kuka bayar da ita ga talakawa masu bukata, fa huwa khairul lakum, to wannan shine yahi zama alheri a gare ku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai karkare muku daga cikin kurakuranku dalilin ciyarwa da bayarwa. Wannan ɗaya daga cikin dalilan da suke nuna cewa badawa da ciyarwa yana zama sanadiyya Allah ya karkare ma mutum kurakuran shi. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafi haka, ya tabbatar da cewa as-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'un nar. Sadaka tana kashe kurakurai kamar yadda ruwa yake kashe wuta. In kana son zunubin ka ya mutu mutu tus, to ka yi sadaka, ka ciyar, ka bada, ka ba mabukaci. Wanda ya fi kowa badawa, wanda shine ƙarshen misali kuma shine babban misali, in ana zancen ciyarwa da an faɗe shi sai dai a yi shiru babu ƙarin bayani, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nabiyyul huda baharul huda, nabiyyul huda baharun nada, sarimul ida, mubiduhum bisayfi idh abawul huda. Shine wani yake yaban shi yace nabiyyul huda shine annabin shari'a, baharun nada tekun kyauta. In ana zancen kyauta da badawa, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai makura sun waura takuri. Da an faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan an gama bayani. Shine wanda badawan shi ta kai wanda suka zauna da shi suke yaban shi suka ce ba a taɓa roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba tun da ake ya ce babu, ba a taɓa ba. Wani yana yaban Zainul Abidin sai ya ce ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudu kanat la'ahu na'am. Yace bai taɓa cewa ba la tun da ake sai cikin kalmar shahada. In ba dan kalmar shahada ba da laƙin shi ma matsayin na'am take. To wanda ya fi kowa cancanta da wannan sifai shine annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ba a taɓa roƙon shi wani abu ba ya ce babu. In ka je ya ce babu, to a kalmar shahada ne zai ce babu abun bauta da cancanta sai Allah. Amma ba dai ya ce maka babu ba irin ta marowaci. Bai taɓa faɗin haka ba, bai san babu ba sai dai cikin kalmar shahada kawai yake faɗin babu. Don haka manzo Allah sallam ƙarshe ne in ana jancan badawa. Shi yasa duk wani musulmi mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne zuciyan shi ta zamo zuciya ta mai badawa. Ba ya shayi, ba ya shakku, ba ya jin gajiyawa ko kasawa wajen ya ɗauka ya bada. Don manzo Allah sallallahu duk waɗanda suka zauna tare da shi sun sufantu da irin wannan sifai. Karanta tarihin duk wani wanda ya lizimci zama da manzon Allah sallallahu sai kaga cikin manya-manyan ɗabi'un da ya karanta daga manzon Allah akwai ɗabi'a ta badawa. Ka karanta tarihin Aisha radiyallahu anha, ga kyauta da kanta. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam badawan shi ya kai wata rana wani mutum ya zo ya roƙe shi, Manzon Allah ya nuna mai dabbobi daga wani duci zuwa wani duci, yace kaga wannan dabbobin daga wancan ducin zuwa wancan ducin gaba ɗaya je ka ɗauka na baka. A mutumin dibi yake kamar wasa ake mai ko zolayen shi ake. Ya je ya kore yana waiwaye yana tahiya, wai da gaske ne wannan kyauta kyauta tabbata. Yana tahiya sai da ya shiga garinsu, ya ga babu wanda ya biyo shi, ya ga billahi lazi an bashi, wallahi an bashi, babu wani shakku. Yana shiga garinsu sai ya ce, ya ayyuhan nasu aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Wasu malamai suna cewa wanda aka ma wannan kyautai ba ma musulmi bane. Manzon Allah ya zo nema wajen shi sai ya bashi wannan garken na dabbobi. Da ya kore ya shiga garin su, farkon shiga shi sai ya ce, ya ku mutane ku musulunta gaba ɗaya, saboda lalle ne Muhammadu yana ba da kyauta, kyauta irin ta wanda baya jin tsoron talauci. Kaga shi ba zancen musuluncin shi ake ba ko? Shi ya jima da shiga. To dama badawa tana karantarwa, karantarwar da wani lokaci wato dalilai da za a ja ba za su yi ba. Shi yanzu har ya zama mai wa'azi saboda kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran mutane yake a zo a shiga musulunci. Yace domin ya gano wannan annabin kyauta yake irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. ‘Yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen misali ne wajen badawa, wajen ya bada ba ya jin shayi. Wata rana yana tare da Abu Zar radiyallahu anhu, sun tunkari dutsen Uhudu, sai yake cewa ya kai Abu Zar, kaga wannan dutsen na Uhudu? Yace da a ce Allah ya mallaka mani zinariya wadda ta kai girman dutsen Uhudu, da ba zai faranta raina ba a ce an yi darare guda uku sun shuɗe akwai kingin wani abu a wajena, sai dai in yi ta badawa, in yi ta miƙawa. Sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam baharun nadani, tekun kyauta ne. Don haka ‘yan uwa, dukkanin wanda yake koyi da manzo Allah sallallahu alaihi dole ne ya ɗabi'antu da ɗabi'u na badawa, baya jin wahalar badawa. Wani sha'iri yake cewa Allahu a'taka fabdhul min atiyatihi falmalu ariyatun wal umru rahalu laula al mashaqqatu sada an-nasu kulluhum aljudu yufqiru wal iqbalu qattalu. Yake cewa Allah ta'ala ne ya baka, to kai ma ka ɗora badawa daga cikin kyautar da Allah ya baka, domin dukiya baki ɗayanta aro ne, aro ne Allah ta'ala ya bada, to kamin ya karɓe ka bada. ‘Yan uwa, ɗabi'a ta bayarwa malamai suna lissafa ta daga cikin abin da ake kira da kyawawan ɗabi'u. Duk mutumin da Allah ya ba kyakkyawar ɗabi'a ko, to sai ka gane shi cewa bai jin wahalar bada abin da Allah ya bashi. In ilimi Allah ya bashi zai bada, idan dukiya Allah ya bashi zai zama mai yawan bayarwa. Kuma ga ɗan adam an sanya ma zuciyan shi ƙaunar wanda yake bashi. Man jada bil mali malan nasu qatibatan ilaihi wal malu lil insani fattanu. Akwai alamun ruwa ko? An ci gaba ko kawai a tsaya nan? Na'am. Don haka ‘yan uwa, wanda yake bayarwa, Allah ta'ala ne ya ɗauki alƙawali cewa duk abin da ka bada shi zai maye madadin shi. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar na ciyarwa, Allah ta'ala shi yake maye madadin wannan gurbin. ‘Yan uwa, Allah ya yi shela a cikin Alƙur'ani ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne wanda zai ba Allah kyauta, kyauta wanda zai ba Allah rance, rance wanda yake mai kyau, Allah ya lillimka mashi limki mai yawa. Malamai sun ce rance mai kyau baya karɓa sunan rance mai kyau sai lokacin da ya cika sharuɗa guda biyar. Idan kana son ka ba da kyauta ko sadaka ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah, ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah, to dole sai ta sifantu da sifofi guda biyar. Sifa na farko ya zamo akwai ikhlasi, ko da ka bada ba dan riya ba, dan a gani ko a yabe ka ko a jinjina maka ko a girmama ka, ko kuma dan kwaɗayin samun wata manufa ta duniya. Ka bayar ne domin Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wato kana bayarwa ne kawai domin Allah, ba kana jiran a zo a ma goho ba, ana ma godiya, saboda Allah ne kake bayarwa. To sannan haka Allah ta'ala ya yabi masu bayarwa Saboda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke ƙauna. ‘Yan uwa, ciyarwa da badawa aiki ne mai girma, amma duk wanda Allah ya sauƙaƙe mashi, to zai jin zuciyan shi tana samun nutsuwa, yana samun sanyin zuciya, yana jin wani irin daɗi a zuciyan shi lokacin da yake bayarwa. Yasa bayan Allah na kirki, lokacin da suke ciyar da dukiyansu, suke ba da dukiyansu, lokacin suke jin wani daɗi yana ƙume su, lokacin suke jin wani sanyi a zuciyansu. Kai wani lokaci ma su za su ba da, amma kamar su za a ba. Kamar yadda wani mai hikima ya siffanta wani mai kyauta da cewa idan ka zo mashi kana neman ya baka kyauta, za ka gane shi yana cikin farin ciki, huska shi tana sheƙi, yana fara'a, kuma zai zama kamar shi ne ya zo roƙonka, ba kai ne ka zo roƙon shi ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya taimake shi, yan mashi fatahi, yan mashi wadata ta dukiya, kuma Allah ya ba shi zuciyar bayarwa, to ya riƙe wannan ɗabi'a, tana cikin ɗabi'u na manya-manyan bayan Allah. Ba kowa ke samun haka ba a cikin bayan Allah. Allah ta'ala ya faɗi bayan shi wanda ya masu tanadin aljanna, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaib. Sannan a cikin suratu Ali Imran, bayan Allah ta'ala ya ambaci ‘yan aljanna, ya ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Anan ma ya zana da wanda suke ciyarwa. Sannan haka Allah ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Da mutum zai ci gaba da bibiyan ayoyin Alkur'ani mai girma, da zai tar da duk lokacin da Allah yake yaban manya-manyan mutane waɗanda suka samu dace da kusanci a wajen shi, to sun siffantu da sifofi na ciyarwa da bayarwa. Amma in ka zamo danko, ko inuwar ka ka gani sai ka za kuɗa ka faɗa, ka ce ba a badawa. Ka zama wato ɗan bukulu, kai da kanka ma cutar kanka kake, rowa kake ma kanka, kai da karan kanka. Na'am, a saurara. Idan ya zama na kai da kanka ma zalimtar kanka kake, kana cutar kanka, to zaka ƙarshe zaka zama kai sunanka ɗan danƙaro kawai. Ɗan danƙaro, zaka je ka sha wuya, ka yi zuwa ka nemo, in ka nemo sai ka kawo ka dinkime ka aje. Kai baka ci ba ka amfana, uwarka bata ci ba ta amfana, ubanka bai ci ba ya amfana, ɗan uwanka bai ci ba ya amfana, kana nan kana ta gurin da baka da tabbas a kan shi. Idan akwai tunani, wallahi akwai bayan Allah da ko telefon aka yi ma daga lahira, aka tabbatar maka da cewa nan gaba za ka rayu shekara 100 banda shekarun da kake a kansu. Abin da ka ajiye, abin da ka tara, ya kamata a ce ka yi ma kanka wani guziri da shi a alkiyama. Amma wannan rahama ce da arziki da dace da gamdakatar, ba kowa ba Allah ta'ala yake yi ma haka, sai waɗanda ya zaɓa daga cikin bayin shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasai tamu. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي أوطان المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا وديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين.
اللهم ادفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل صالح متقبل مبرور، وقلب مسرور، وعدو مقهور، وظالم مدحور، وعيب مستور، ورزق موفور، وتجارة لن تبور، وكلنا في جميع الأمور. يا عزيز يا غفور، يا باعث من في القبور، ويا عالم ما في الصدور، ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.